Kashe Sheikh Goni Aisami da ɗaya daga cikin maciya amanar sojojin Najeriya ya yi bayan ya nemi ya rage masa hanya, ya isa ya zama darasi, ya zama izina ga sauran 'yan uwa musulmi waɗanda suke ɗaukar waɗanda ba musulmai ba daga cikin kafirai a matsayin masoya, suke yadda da su 100%. Duk da yake malam ba yadda da kafirai da wani wanda ba musulmi ba, a'a, kyawun hali ne irin na musulunci, kuma koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana taimakon musulmi, yana taimakon kafiri. Yana ɗaya daga cikin siffofinsa sallallahu alaihi wasallam, ba taɓa tambayarsa abu ba ya ce babu, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, idan ya tambaye shi abu sallallahu alaihi wasallam zai bashi. To Malam Gwani Aisami ya rage wa wannan mutum wanda ya ci amanarsa hanya bisa karamci da hali na dattako wanda addinin musulunci ya ainihin karrama mu, ya fifita mu da shi akan kowa wanda ba musulmi ba. To amma wannan soja ya zo ya ci amanarsa, yi masa wannan kisan killa. To amma hakan zai zama darasi ga waɗanda kuma suke wuce gona da iri wajen soyayya da waɗanda ba musulmai ba. Idan wannan an rage masa hanya ne kawai a hanya, bai wani san sirrin malam ba, hanya aka rage masa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya kitsa a zuciyarsa ya za a yi cuci malam ya ɗauke dukiyarsa ya tafi da ita. To ya kuma wanda ka saki jiki da shi ya san sirrinka, yaushe kake shiga, yaushe kake fita, yaushe kake bacci, nawa ka ajiye, nawa kake kashewa a gidanka, su waye abokan hulɗarka, duk ka bari ya san sirrinka wanda ba musulmi ba, saboda kai ɗan daɗi arna ne kana so ka burge wanda ba musulmi ba. To gaskiyar magana waɗannan ba su da amana. Kwatankwacin abin da wannan arnan ya yi wa Gwani Aisami shi ne abin da wasu arna 'yan uwansa magabatansa suka je suka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka nuna masa ba su da lafiya, suna fama da wata larura. Manzon Allah ya ba su masauki, aka sauke su, aka sauke su a wani kusa da wani garke na dabbobi na raƙuma, aka ce su riƙa shan nonon raƙumin da fitsarin raƙumin. Ƙarshe Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi musu wannan musiba da ta same su, suka warke saboda nonon raƙumi da fitsarinsa suna magani na cututtuka da dama. Haka nonon saniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ta'kulu min shajaratin shatta, suna ci daga bishiyoyi daban-daban, itace da suke ci daban-daban. Wannan ne yasa nonon su da fitsarin su su raƙuma kenan ya zama magani. Duk da yake ya faɗi waccan magana ne akan saniya a wani hadisi da na gani idan ya inganta, saboda suna cin itace daban-daban, wannan zai zama wato nonon su da fitsarin su yana ƙunshe da magunguna waɗanda Allah kaɗai ya san adadin su. To waɗannan mutanen bayan sun warke sai suka kashe masu gadin raƙuman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu gadin raƙuman Annabi da sauran musulmai. Bayan sun kashe su, suka ƙwaƙule musu idanu da hanci, suka yi musu kace-kace dai haka, sannan suka tsere, suka kora raƙuman suka gudu. Manzon Allah ya sa aka bi sawunsu aka kamo su. Yanda suka yi, Annabi ya sa su ma aka ƙwaƙule musu idanuwa, aka gutsutsure musu hanci. A taƙaice dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. To irin wannan abin kaga tarihi ne maimaita kansa, irin abin da wa'ancan arnan suka yi wa masu gadin garken raƙuman musulmai bayan su musu an musulunci, musulmai su musu karamci, shine abin da wannan arnan ya maimaita, halin magabatansa ne. To saboda haka kaga arne ba wanda za a yarda da shi ba ne, amma kyautatawa ba abu ba ne wanda yake da mutum za a ce dole iya musulmi za ka ba, har wanda ba musulmi ba in kana da hali kyautata, amma ka san a yanayin da za ka yi taimako, ba kowane yanayi ne ake taimaka mutane ba. Sheikh Abubakar Malami, ɗaya daga cikin matasan malamai na jihar Sokoto, ya yi magana akan wannan batun game da wannan wulaƙanci da wannan arnewa al'ummar musulmi, domin kisan gilla ne da aka yi wa musulmai baki ɗaya. Wannan ya yi kama da kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Sheikh Awwal Albani daga cikin zaratan malamanmu irin su Sheikh Dan Meshiya, waɗanda daidai lokacin da ake buƙatar ilimin su domin al'umma ta amfana da su, wasu shaidanu marasa daraja marasa kima suka ainihin wato ko kashe su. To haka shi ma wannan arnan, wannan shine wannan yaro da kuke gani a cikin wannan hoto la'antacce, shine yayi wannan aika-aika. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa a gaggauta yi masa hukunci.
Najeriya aka baiwa amana. Jama'a, ana ba Kiristan Najeriya amana ko alama? Ha? Yanzu ga tambaya, ku dibi abin da sun kai muna jiya jiya. Wani malami mai wa'azi, Sheikh Muhammad Gwani, dan jihar Yobe, zowa ya ga checkpoint wani sojoji sun ka roƙe shi ya ba su lift.
Ya ɗauki soja guda biyu sun ka tega hanya don ɗaya su an mai mota kuma sun ka halbe shi. Jami'in tsaro wanda adda training, jami'in tsaro wanda adda training, wanda adda gwaji, wanda an ka gwada ma amana, wanda an ka ce ya tsare jinin al'umma, shi zai amfani da bindiga ya hoshi da makami. Har aka bi wasu 'yan kidnapping. Kuma don ana son a wautar da mu sai an ka ce wasu 'yan ta'adda. Eh, na da 'yan ta'adda ne, amma sai an ka jingina ma wa'ancan barayin da muka tunani, alhalin ba su ba ne, barayi na masu kakin soja. To jama'a shugabanni, kuna da kallo da shugabanni na addini na ƙungiyoyi. In nace shugabanni na addini, kaga Jama'atu Nasril Islam, ƙungiyar Izala ɓangarora guda biyu, ƙungiyoyin ɗariƙa ɓangarora guda biyu, ƙungiyoyin ɗariƙa Ƙadiriya guda biyu, kuna kallo kun ga abin da an kai. Wallahi duk kun ka sa idanu guda guda haka kiristoci za su kame muku a Najeriya. Haka za su yi. Tunda dokokin Najeriya ta yaya aka mutum ya kisan kai, kuna ganin abin da aka rubutawa. Bawan Allah ga ya mutu, har an turbuɗe shi, wai amma zargi aka yi. Ga soja ya kashe shi, ga mota ta an kama ta ga hannu ne, amma wai kuma zargi ne aka yi. Tun yanzu kun ga an fara hituwa da makarkashi yadda kahirin littafi ɗebabben albarka, Allah ya tsine mai albarka da waɗanda rubuta shi, kaga sun hito da hanyar da za a bi a ce ai da ma tuma ta akai, tuma akai. To ina ya sa mota? Ina ya sa mota? Don hakan ga wajibi na Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da dama, wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan. Sai Allah ce falasir fil qatl, duk wanda aka kashe ma dan uwa akan zalunci, Allah ya ce mun baiwa ƴan uwa ne dama su nemi haƙƙin su. Don hakan ga ya ku mutanen garin jihar Yobe, ahlus sunna, in kun ka bari wa'yan ga ƴaƴana wanga bawan Allah da mata ne sun ka tagayyara ga haƙƙe ne ga yaron ga wannan mi suna ne John Gabriel, a sunan uba ne John Gabriel, ya kashe mai uba, ya kashe musu uba, ga gwamnati tana kallo. Abu na farko dai arne na bai kai darajar shehi ba. Inda muna an ka ce mun kashe wani fasso a Najeriya ko ganganci ku diba nan dai wagga takarar mu ta jihar Sokoto ai ko Deborah la'anatullahi alaiha da ta zagi manzon Allah a Sokoto an kai mata hukunci, babu bala'i, duk jaridar da a Najeriya sai da ta buga. Amma da yawan jaridun Najeriya kun ga ai sun ɓoye labarin wanga bawan Allah Muhammad Gwani, ba su yada ba, saboda don a nuna muku jaridun Najeriya na Kiristoci na, kuma Kiristocin Najeriya ba su sun zaman lahiya a Najeriya, shi yasa ko ganin suna hitowa da abubuwa iri daban-daban saboda sakarci da su kukucewa mu matsayin mu na musulmai, sai ya zamanta duk abin da sun kai sai mun shiru. Wallahi mutanen Yobe, in an kun ka ƙyale ahlus sunna na Yobe, ahlus sunna na Yobe, ahlus sunna na Yobe, in kun ka ƙyale ba ku an shi haƙƙin wannan bawan Allah ba, Allah shi isa mu zuri'a ta akan ku. In ba ku ta kun ka zo kotu an kai jajirce ba, duk wanda adda hannu cikin ku yana da ƙarfin ya bi haƙƙi bai bi ba, Allah shi isa mu zuri'a ta akan ku. Duk wanda adda haƙƙin biya akan wannan bawan Allah, an so ma ɗiya ne diya jinin su, a kashe yaron nan ba a bi mai haƙƙi ne ba ko yaran nan guda biyu ba. Allah ka gan waɗanda adda hannu, Allah ka san waɗanda ka iya yi ba su yi ba. Allah da gwamna, Allah da sarakuna, Allah da malaman addinin da adda haƙƙi in ba su sa ba, da shugabannin ƙungiyar Izala in ba su sa ba, da Jama'atu Nasril Islam in ba su sa baki ba, ya Allah ka an san musu haƙƙin su a duniya, ka an san musu haƙƙin su a gobe ranar tashin kiyama. Allah kakka bari su zauna lahiya. Duk wanda adda hannu akan an so haƙƙin nan, tunda Allah ya ce faqad ja'alna li walihi sultanan, kuma Allah ya ce fala yusrif fil qatli, ba mu ta'addanci, ba mu kashe wanda bai kashe ba, balle mu taimaka ɗauki ramar gayya. Allah kai ka hana ramuwar gayya, Allah ya hana mu rama, ballantana mu kama wani faso nan mu kashe. Allah ya hana mu yi haka nan, tunda shi ya ba da dama. In ba ku bi haƙƙi ne ba, Allah ka bi musu haƙƙin iyali ne akan ku. Ku adda haƙƙi, ku ka iya ganin gwamna, ku ka iya ganin shugaban ƙasa, ku ka iya ganin Attorney General na ƙasa na federation. In ba ku an san musu haƙƙin su ba, Allah shi isa musu akan ku. Allah shi an san musu haƙƙin su akan ku. Allah shi isa musu akan ku in kun ga bi haƙƙin su. Duk wanda ya ce wai ba za ya bi haƙƙi ba, yana da dama yadda zai bi haƙƙi. In dai ɗan jihar Yobe ne da Najeriya, yana da haƙƙi ya kiya. Ya Allah, ya Allah, kai al-Ghafur ar-Rahimu, Allah kai al-Qahhar, kai ƙarhin kowa. Allah ka rinjayar da mulkin da aga hannu ne, ka surɓuce mai shi sadda ya ƙone buƙatar su ne. In malami na Allah ya ƙi ba da gudunmawa a bi haƙƙin waɗannan yara, yana da wanda yake ya kwanci ne shi ma, Allah ka sa haka na ma shi ma ta rutsa da shi.
To Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba wa shugabanni ikon zartar da wannan hukunci. Na'am, mun ga cewa gwamnati ta ɗauki zafi sosai. Gwamnan jihar Yobe ya ce lallai lallai ne za su bi diddigi sai sun ga an yi hukunci ga waɗannan azzalumai. A alamu sun nuna cewa lallai ne waɗannan mutane fa zai wahala kaga sun sha.
Da yake bayan muka saba jin ayi abu ba a zuwa ɗau zafi kuma a dawo ayi sanyi. Ya batun Hanifa ya kasance lokacin da wancan halakakken malamin ta ya kashe ta, aka ɗau zafi, mai girma gwamna ce daƙiƙa ɗaya ba zai ƙara ba idan aka masa takarda akan ya sa hannu game da zartar da hukunci akai. Har yanzu ba mu je daga ɓangaren sa wani mataki aka ɗauka. Kyautuwa a ce yanda ya wancan jawabin, to lokacin da kotu ta zo ta ce ta yanke masa shekaru 5 bayan nan kuma ga hukuncin kisa a kai, gwamna zai iya fitowa nuna eh lallai a kawai a zartar da hukunci. Za a iya ƙalubalantar kotu domin mutumin da ya irin waccan aika-aika bai cancanci ya ƙara lumfashi a duniya ba. Taso da wani laifi wanda ba kisan kai ba ne daga cikin laifuffukansa, za mu iya sa shi a cikin jerin wani salo na yaudara na a ƙara masa kwanaki a wannan duniyar. To kaga kenan wanda ya aikata irin wannan rashin imanin bai cancanta ba, bai cancanci a jinkirta masa daidai da minti ɗaya ba a wannan duniyar ba tare da an kawar da shi ba. To wannan ma gashi an ɗauke zafi kuma mun ga alama, to amma muna jin tsoron kada nan gaba ana ta jan maganar nan gaba a zo a ce an yanke masa shekara 10 a gidan yari ta zambar ko shekara 5 ta zambar cikin aminci, kuma daga bisani za a kashe shi. To shi kansa wannan hukuncin shi ma ta zambar cikin amincin ce. Duk wanda yake son kai kyautuwa a ce a kashe shi take a nan. Duk wani laifi da ba kisa ba ne da ya aikata, a dole laifi da ya aikata wanda hukuncinsa ba kisa ba ne, shikenan ya shiga ƙarƙashin kisa. Ba wata azaba da za a yi wa ɗan adam sama da kisa. Allahul musta'an. To wannan shine abin da yake wakana. To baya ga haka kuma akwai faɗakarwa. Yanzu duniya ta yi wata irin lalacewa wacce an waye gari a yau idan Allah ya rufa maka asiri to fa sai dai kai ta ɓoye-ɓoye. Sannan ko da kana da zuciyar son ka taimaka, to gaskiyar magana ka san wa za ka taimakawa, musamman irin wannan a hanya wani ya tare ka ce rage mun hanya sai a kiyaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya gyara mana zukatanmu, ya kare mu daga sharrin banu adama, ya kare mu daga sharrin aljanu. Dan kusan yanzu kusan 'yan adam ɗin ma sun fi sharri sama da aljanu. Kafin ka ji wani labari ɗaya tal cewa ga wani mutum can aljanu sun razana shi, ka ji labari 100 mutane sun razana 'yan uwansu, sun kashe na kashewa, sun firgita mutane, sun haifar da rashin zaman lafiya a cikinsu. Da haka yanzu sai ma ka ji tsoron mutum baka ji tsoron aljan ba. Allah Ubangiji ka kare mu daga sharrin masharrantan halittunka, ka sa mu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.